'Yan sa'o'i kaɗan bayan jawabin da shugaban ƙasar ya gabatar ne al'umma suka fara kokawa game da yadda man ya tashin goron zabi ba tare da jiran kawo sabon man da aka janye wa tallafin ba, lamarin da ya sa wasu ƙara shiga tsananin matsin rayuwa ɗori akan halin da suke ciki, wadda hakan ya jawo mutane ke tafiya da ƙafarsu ko kuma jingine tafiyar da bata zama tilas ba.
Yanzu ai magana da muke da kai nan, idan ka fahimta, ai a ƙasa nake tafiya yanzu nan, ko ba ka ba, sakamakon tsadar rayuwar nan. Ni ma'aikaci ne wanda nake aiki da injin mai, injin irin tafunan nan, ta haka nake samun abin da zan ci a gidana, da haka nake samun abin da zan tsayuwa ne, amma sakamakon wannan dalilin yanzu na dakatar injin ma gaba ɗaya.
Gaskiya ana fuskantar matsaloli, talakawa suna cikin wani yanayi, tunda shi wannan abu dai ya zo ne a cikin ƙanƙanin lokaci, wanda hakan ya canza lissafin komai, kuma komai ya ƙara dawowa baya. Ya kamata dai gwamnati ta ƙara duba wannan halin da talakawa suke ciki.
Wasu daga cikin direbobin motoci da masu adaidaita sahu da kuma 'yan acaɓa da muka zanta da su sun bayyana cewa duk da tsawwalawar da ake ganin suna yi, wani lokacin ma ko kuɗin man ba sa haɗawa, ballantana kuma batun samun riba. Wadda idan har ƙididdigewa za a yi, fasinja ba zai iya biyan kuɗin motar ba a daidai wannan lokaci.
Sa musu kuɗin mota da tsada, yanayin kayan da aka saya ne na mota. Yanzu idan lissafi za a yi yanda za a sayi mota, fasinja ba zai iya hawa mota ba yanzu. Kana sayan mai da tsada ₦500 da ₦50, za ka ɗau fasinja yanda ake ɗaukan fasinja da ne? Me amfanin fitowar taka? Sai ka nemi rumfa ka yi mata ta kara ka ajiye ta. In baka da ita, ka nemi makaranta ka ajiye ta, ya huma a babu wata magana zancen riba.
Ana yi ne dai kawai domin ana ganin kana tsawwalawa, to amma kuma sai ka gama wannan aikin naka, idan ka je gidan mai ka sai mai gaba ɗaya, sai ka ga ai gaba ɗaya kuɗin kusan ya tafi a mai ne.
Dangane da wannan batu ne kuma muka nemi ji daga masu gidajen man da ake zargi da ƙara farashin man gabanin zuwan wadda ake tsammanin sayar da shi da tsadar, kasancewar wasu masu sai da man na da shi makila ajiye. Sai dai kuma hukun mai cimma ruwa ba. Hakan ya sa muka tuntuɓi Dr. Armayawa Alhaji Sani, guda cikin masana tattalin arziki daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse, wadda ya ce cire tallafin tsari ne da mutane za su sha wahala matuƙa saboda yadda zai shafi tattalin arzikinsu kai tsaye. Ya kuma ƙara da cewa kamata ya yi tun farko a ce gwamnati ta yi wani shiri domin rage wa mutane raɗaɗin halin da za su shiga.
'Yan ƙasa za su sha wahala domin kusan ba wani abin da gwamnati za ta iya yi a yanzu, ba a yi bajet da shi ba, kuma shugaban ƙasa kamar bai sa hankalinsa cewar bari shi ya ci gaba da tallafawar ba. To da haka 'yan ƙasa ne wanda yake da hali ya saya, wanda ba shi da hali ya bari. Dama abubuwan da ya kamata a yi ko da a ƙasashen da aka ci gaba shine a ce gwamnati tana amfani da wannan damar wajen tallafawa mutane, a rarrage farashi ko a kawo wasu motoci wanda za su dinga sufuri, wanda su wanda yake da ƙaramin ƙarfi su zai shiga.
A binciken da Freedom Radio ya gudanar ya gano cewa lamarin ya tilastawa da yawa daga cikin masu ababen hawan jingine su, biyo bayan kasa ɗaukar ɗawainiyarsu saboda tarin buƙatun da suka fi muhimmanci a rayuwarsu, musamman ma magidanta.